Jihar Kebbi mai kishin jihar Kebbi da wanda ya san me ake nufi da tsaro, wallahi ya kamata ya hito ya ba mai girma kamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu maki 100%, in akwai abin da ya 100%.
Iyayen 'yan makarantar Maga ɗin nan da aka sace ɗalibai, kana ganin za su yarda da cewa gwamnatin Kauran Gwandu tana ƙoƙari kan tsaro bacin iyayensu sun je daji?
Tabbas, Zaharaddin, saboda sun ga tun daga ranar da aka samu wannan matsala ɗin, irin yadda mai girma gwamna ya dira a garin Maga, kuma tun a wannan wurin ya yi magana cewa lalle lalle ba zai kwanta ba sai an karɓo wayannan yaran, wanda Zaharaddin kana gani kusan one week, cikin sati ɗaya aka yi ƙoƙari a karɓo wannan yaran gaba ɗaya ba tare da an ci mutuncin su ko a yi musu wani abu ba. Yanzu musamman idan ka ɗauki 'yan ƙasar Yawuri, wanda ko jaje bai zo yi musu ba akan ɗauke wayannan yaran na 'yan makarantar birnin Yawuri, har suka ɗauki sama da kusan shekara ɗaya, wani abu zai iya gaya ma al'ummar jihar Kebbi? Zai iya dawowa ya yi suka yanzu? Shin matsalar ta tsaro yanzu ne ta fara ko lokacin da yake da yuka da nama a hannun shi?
Shi tsohon ministan shari'a na Najeriya ya ce duk waɗannan gazawa da yake zargin gwamnatin ko take yi, jama'ar jihar Kebbi su yi haƙuri. Ba gudu ba ja da baya, yadda kuka so ɗin nan kar ya tsaya takara, sai ya tsaya takara kuma sai ya share wa mutanen jihar Kebbi hawayensu.
Yau kadiba wa ke tare da Cika Malami, wa ke bayan shi? Wanda kake ganin yana zuwa suna surutu baya gare shi, suna kama mashi, wallahi cikin su mayancin su in kadiba ko kuri'a ba su da a jihar Kebbi.
Idan har ku a gwamnatance kuna ganin Abubakar Malami ba zai iya kawo wa Kauran Gwandu wata barazana ba haka, kamar waɗanda suke rubuta a comment section kuma da ake gani suke cewa falle ɗaya ce gwamnatin Kauran Gwandu, ya kenan misali?
Wanda yana faɗa maka Hajji kamar da na faɗa maka, wanda ya haya na Abuja da waɗanda su dama ba su taɓa zama cikin gwamnati ba, saboda su koyo shi abin da suka so su samu wanda zai adawa a to a zauna ana taimar rubuce-rubuce, a yi dogon turanci, a yi doguwar Hausa, a yi to ana ta propaganda. Su shine nasu kasuwancin wa. Amma yana faɗa maka Hajji Zaharaddin, wallahi su dai asfa talakawa masu jefa ƙuri'a ba san wani bayan kwamar Dr. Nasir Idris. Ka san ita lalura ta siyasa ka hana ɗan adawa ya yi suka. Amma a zahirin gaskiya wannan maganganun da yake yi ai soki burutsu ne yake yi, wanda duk ɗan jihar Kebbi wanda yake ainihin ɗan jihar Kebbi wanda yake zaune jihar Kebbi ya san cewa maganganun da ya yi maganganu ne na irin wanda ya hito da cikin wani yanayi. So wannan maganganun nashi ba su rasa nasaba da ya hito da gidan gyaran hali, yana cikin yanayi na damuwa.
A gwamnatance wani zai ce me zai hana gwamnatin jihar Kebbi ta mai da hankali kan zarge-zargen rashin kyautatawa talakawan jihar Kebbi ta ɓangaren rashin tsaro da walwala da ya magana, maimakon wato mai da martani a siyasance da ma yin wasu kalamai haka?
Azaraddin, ai ina ganin kafi kowa sani mu ba mu ko damu da soki burutsun da yake yi ba a gwamnatance a jihar Kebbi. Domin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, tsakanin da Allah Cika Malami bai ko ishe shi kallo balle har ya koma kai shi. Abun da ke gaban mai girma gwamna shine ayyukan da ya samu gaba da kuma kawo walwala cikin jiha. Kamar yadda nake faɗa har kullum, a tarayyar Najeriya jihohi 36 da Abuja, ba jihar Kebbi ba za mu cire ma kowa hula ba wajen kyautata ma al'umma, wanda kowa ya gani ba dare ba rana irin hanyoyi da mai girma gwamna yake ta fitowa da suna ya ga cewa lalle al'ummar jihar Kebbi sun samu walwala. Wanda idan ka diba ko azumin nan ma irin yadda aka taimaki al'umma ta kuɗaɗe da abinci dai da sauransu, duk abin da zai sa mutane su samu sauƙin rayuwa a jihar Kebbi, ba wani abu wanda mai girma gwamna bai yi ba. Haka makaraban shi kowa ya tashi tsaye ana ta taimakon al'umma domin a ga cewa an samu walwala. So wannan maganar da yake yi ta cewa a babu taimakon al'umma ko kuma babu walwala, wannan maganar dama tana zaman shi. Kamar yadda na faɗa, wanda ya fito cikin irin yanayi zai yi maganganu waɗanda kowa ya san cewa ana expect waɗannan maganganun su fito daga bakin shi, amma kuma shi kanshi ya san cewa ba gaskiya ba ce yake faɗa.
Amma yanzu misali kana ganin talakawan jihar Kebbi suna tare da Dr. Nasiru Kauran Gwandu, duk da cewa kamar yadda ɓangaren adawa suke zargin kun kasa tsare musu rayukansu ma gaba ɗaya ma misali, balantana akai ga ma tallafin abinci ko wani abu?
Ai Zaharaddin, idan ka ɗauko maganar tsaro, tsakanin da Allah duk in ka dibi jihohin Najeriya babu jiha wadda ake tsaye wadda gwamnati ya tashi tsaye ya kula da harkokin tsaron da ya kai mai girma gwamnan jihar Kebbi. Kada ka manta, Haji Zaharaddin.
Jihar Kebbi jiha ce wadda ta yi iyaka da wani gefe da Nijar, jamhuriyar Nijar da Benin. Haka muka yi iyaka da jihohin da ke fama da matsalar tsaro inda suka hada da irin Zamfara da wani gefe na Sokoto kuma da Niger. So alhaƙiƙanin gaskiya, Zaharaddin, duk ɗan jihar Kebbi mai kishin jihar Kebbi da wanda ya sani ake nufi da tsaro, wallahi ya kamata ya hito ya ba mai girma kamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu maki 100%, in akwai abin da ya 100%.
Misali, talakawan jihar Kebbi idan suka ji kana cewa a zo a su zo su yaba wa gwamnan jihar Kebbi kan samar da tsaro, anya ba za su ce kamar kana wasa da wato tsaronsu ba, misali?
Ba haka bane, Haji Zaharaddin. Abin da nake so ka fahimta a nan, Haji Zaharaddin, kamin wannan matsala ta tsaro abu ce wadda ta shafi ƙasa baki ɗaya ko kuma duniya baki ɗaya. Wannan matsala ta tsaro mai girma gwamna ya gaje ta ne, ba wai a lokacin shi ta fara ba. Asali ma shi a tsohon minista da yake magana matsalar tsaro, idan muka dibi inda aka fito lokacin da yake minista mai ƙarfin faɗa aji, lokacin matsalar ta fi ƙarfi, saboda kamin zuwan gwamnatin da yake minista mai ƙarfin faɗa aji na tsawon shekara 8, wannan lokaci kowa ya sani a tarayyar Najeriya matsala guda ce akwai ta Boko Haram. Amma zuwan wannan gwamnatin wanda yake ya shine minista wanda ya fi kowane ƙarfin faɗa aji, wanda kuma yake da ƙarfin da komi yana iya sa ai a wannan lokacin ne matsalar tsaro ta ta'azzara a tarayyar Najeriya.
Iyayen 'yan makarantar Maga ɗin nan da aka sace ɗalibai, kana ganin za su yarda da cewa gwamnatin Kauran Gwandu tana ƙoƙari kan tsaro bacin iyayensu sun je daji?
Tabbas, Zaharaddin, saboda sun ga tun daga ranar da aka samu wannan matsala ɗin, irin yadda mai girma gwamna ya dira a garin Maga, kuma tun a wannan wurin ya yi magana cewa lalle lalle ba zai kwanta ba sai an karɓo wayannan yaran, wanda Zaharaddin kana gani kusan one week, cikin sati ɗaya aka yi ƙoƙari a karɓo wannan yaran gaba ɗaya ba tare da an ci mutuncin su ko a yi musu wani abu ba. Amma Hajji Zaharaddin, abin da nake so ka tuna da shi, ko kuma idan ka manta kana iya tuna cewa a lokacin da shi Abubakar Cika Malami yake mai ƙarfin faɗa a ci, irin matsalolin da aka samu, an ɗauki yara a Kagara, an ɗauka a Zam a tarayyar Najeriya. A lokacin ne aka ɗauki abin da 'yan makaranta a Yobe, wato Dapchi, a lokacin suka ɗauki dogon lokaci ba tare da gwamnatin su ta an so shi ba. Haka a karkara ta jihar Katsina aka ɗauki yara a wannan lokacin da yake shine minista na abun nan na shari'a, kuma minista wanda ya fi ƙarfin, ya fi kowane minista ƙarfin faɗa a tarayyar Najeriya. Wannan lokacin kuma aka ɗauki 'yan makarantar Jangebe a jihar Zamfara. Duk a wannan lokaci a jihar Kebbi ma aka zo aka ɗauki yara a makarantar birnin Yawuri, wanda yana minista a makarantar ta gwamnatin tarayya ce. Amma wallahi Hajji Zaharaddin, nake gaya maka, duk da ya taka ya jaje bai zo yayi ba akan ɗauke wayannan yaran. Mai girma wannan na wannan lokacin shi dai aka bari, wato Sanata Atiku, shi dai aka bari da fafatuka ga cewa ya amsa ɗiyan mutane.
Wani zai ce anya kan ba ku ba za ku kama kanku da kanku ba. A waccan gwamnatin APC ce, kuma ba shine shugaban ƙasa ba, ministan shari'a ba shi da alaƙa da samar da tsaro, ministan tsaro shi ke
harka. Hajji Zaharaddin, abin da yake so in jayo ka hankalinka a nan.
Ba shi da alaƙa da
yake a gwamnatin duka ta APC ce. Shi ya zauna, in ana maganar a Najeriya wanda ya kowa cin moriyar wannan gwamnatin ta APC, dole ne idan za ka cire shugaban ƙasa, wallahi ba wanda ya kai Abubakar Cika Malami. So me yake son zai gaya ma al'ummar Najeriya, musamman al'ummar jihar Kebbi? Yanzu musamman idan ka ɗauki 'yan ƙasar Yawuri, wanda ko jaje bai zo yi musu ba akan ɗauke wayannan yaran na 'yan makarantar birnin Yawuri, har suka ɗauki sama da kusan shekara ɗaya. Wani abu zai iya gaya ma al'ummar jihar Kebbi? Zai iya dawowa ya yi suka yanzu? Shin matsalar ta tsaro yanzu ne ta fara ko lokacin da yake da yuka da nama a hannun shi?
Shi tsohon ministan shari'a na Najeriya ya ce duk waɗannan gazawa da yake zargin gwamnatin ko take yi, jama'ar jihar Kebbi su yi haƙuri. Ba gudu ba ja da baya, yadda kuka so ɗin nan kar ya tsaya takara, sai ya tsaya takara kuma sai ya share wa mutanen jihar Kebbi hawayensu. Kamar
To, Zaharaddin, ina maka magana guda. Daga ƙarshe na da hankalin duka waɗanda ake yaudara da wannan maganar. Babba abu da zan fara maka da shi, Zaharaddin, yau ka diba wa ke tare da Cika Malami, wa ke bayan shi. Shin da wanda kake ganin yana zuwa suna surutu baya gare shi, suna kama mashi, wallahi cikin su mayancin su in kadiba ko kuri'a ba su da a jihar Kebbi. Wallahi ba Kwamnar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba da al'ummar jihar Kebbi su haka amfane shi. Yau duk ko ranki ranki an katse su a jihar Kebbi, wallahi zai tika Abubakar Cika Malami kaye, saboda al'ummar jihar Kebbi kusan amfane shi ba, musamman shekara 8 da ya ɗauka yana mai ƙarfin faɗa a jihar tarayyar Najeriya.
Akwai hoton bidiyo da shi kansa ake nunawa inda gwamnan ku na jihar Kebbi ya je yana yi wa shi kansa Malami godiya irin gudunmawar da ya bayar wurin zamansa gwamna. Yanzu duk wannan godiyar kun manta da irin gudunmawar da ya baku ku kanku a gwamnatance misali, kun manta da ita?
A har Zahardin, kamar yadda ka sani, mai girma kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu mutum ne mai mutunta mutane, mutum ne mai biyayya, malami ne na makaranta. Wallahi idan ka kama ma ka faranta ma mai girma kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da azara zai yi maka godiya, ba wai shi Abubakar Cika Malami ba, kowa da kowa haka yake da shi. Tun lokacin da mai girma gwamna ya tsare kan kujerar mulkin jihar Kebbi, babu wani abu appointment da ya wanda bai sawo mutane Abubakar Cika Malami ba, kuma suna nan suna cin gajiyar wannan gwamnati har bisa ga yau da nake magana da kai. Ba mutum Abubakar Cika Malami guda wanda a cikin gwamnati wanda mai girma gwamna ya nuna ma ya saku wani abu.
Idan har ku a gwamnatance kuna ganin Abubakar Malami ba zai iya kawo wa Kauran Gwandu wata barazana ba, haka kamar waɗanda suke rubuta a comment section kuma da ake gani suke cewa falle ɗaya ce gwamnatin Kauran Gwandu, yaya kenan misali?
Wanda yana faɗa maka Hajji kamar da na faɗa maka, wanda ya haya na 'yan Abuja da waɗanda su dama ba su taɓa zama cikin gwamnati ba, saboda su koyo shi abin da suka so su samu wanda zai adawa a to a zauna ana taimar rubuce-rubuce, a yi dogon turanci, a yi dogon Hausa, a yi to ana ta propaganda. Su shine nasu kasuwancin wa. Amma yana faɗa maka Hajji Zaradin, wallahi su dai asfa talakawa masu jefa ƙuri'a ba san wani bayan Kwamar Dr. Nasir Idris Gwandu ba, ba san wani ɗan takara da zai iya tahowa ya yi wata barazana ko ya yi wani abu da za su sauraren shi ba, domin sun ga alfanu da ci gaban da kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya kawo shi. Daga ƙarshe wanda yake tare da su yau duk suna a ina? Ya kan shi kan shi ya ishewa kan shi ƙiyamun laili. Duk wanda yake masoyin shi na gaskiya, wallahi yana tare da kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. So ya kamata ya waiwaya ya ga wayan da ka ingiza shi, shin lokacin da yake akan gaba ta lokacin da yake kamata a ce ya kama ya kama ya taimaki al'umma, suna a ina? So ta nan ɗai sai ya makan shi wa'azi, domin kamin ya ce zai yi takara da kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, talakawan jihar Kebbi su yi mai wa'azi, wallahi ya kamata ya wa kai ne wa'azi, ya wa kai ne karatun tanas.
DW Hausa, Hausa, Hausa.